Takarda da aka wayi gari da ita daga gwamnatin Katsina don kiran Malam Yahaya Ibrahim Masussuka zuwa muƙabala. To, abinda suka faɗa a takardar shine muƙabala, kuma kowa ya san me muƙabala take nufi. To, muna godiya da jin daɗi da ganin wannan takarda, kuma muna da matsaya guda uku a matsayina wanda nake magana da yawun mabiya Alƙur'ani da ke Najeriya. Wannan shi ne matsayin mabiya Alƙur'ani. Matsaya na farko, za mu shiga muƙabala kai tsaye, amma sharuɗan shiga muƙabala shine za mu shiga da midiya ɗinmu, wato Masussuka Media, wacce muke amfani da ita, wacce mutanen duniya suke yin saurare. Za mu shiga da wannan, kuma za ta haska wannan abin live kowa ya gani. Su ma a ba su midiya guda ɗaya, ba mu yadda a ba su sama da guda ɗaya ba. A ba su midiyar su da suka yadda da ita, wacce za su haska abin live su ma. Sannan kuma gwamnati ta kira gidajen rediyo, su ma a ba su dama su ma su zo su haska wannan abin live. Wannan shine doka na farko, kuma wannan dokar ƙasa ce ta bamu wannan damar. Mun amince kuma mun yadda aka kuma akan ta muke. In aka saba wannan dokar, ba za mu shiga muƙabala ba. Muƙabala ta biyu, sai an ayyana mana alƙalin da za su yi alƙalanci a wannan muƙabala. Dan su 'yan Izala da suka kai ƙaran mu, ba zai yi kuma su za su zama alƙalai ba, ko kuma su za su zauna su tattara. Ƙaran nan da suka kai ana magana ne ta addinin Musulunci. Gwamnatin Katsina ta yadda 'yan ɗariƙa musulmai ne, ta yadda 'yan Shi'a musulmai ne, ta yadda 'yan Izala musulmai ne, ta yadda mu mabiya Alkur'ani musulmai ne. To, mun yarda a kawo alƙali ɗaya daga Izala, kuma su ayyana shi wanda kowa ya yarda ɗan Izala ne, duniya ta yadda ɗan Izala ne, su ba da sunansa kafin lokacin muƙabala. Sannan a kawo alƙali ɗaya daga ɗariƙa, kuma sai wanda muka san ɗan ɗariƙa ne, duniya ta yadda ɗan ɗariƙa ne, kuma ɗariƙa ta yadda ɗan ɗariƙa ne. Sannan a ba da alƙali ɗaya daga Shi'a, sai duniya ta yadda ɗan Shi'a ne, kuma Shi'a ta ayyana ɗan Shi'a ne. Sannan mu ma mabiya Kur'ani mu ba da mutum guda ɗaya. Wa'annan su ne mutum huɗu da za su yi alƙalanci, wanda in aka saba da ɗaya daga cikin wannan ba za mu shiga muƙabala ba. Sai mun san wa'annan mutum huɗu da za su shiga su zauna a matsayin alƙalai, kuma za a ayyana su kafin ranar muƙabala su wa'annan. Kuma ban yarda a kawo wanda ba ruwana ba. Dan aka ce za a kawo wanda ba ruwana, zai iya yiwuwa a kawo wani yana da wata aƙida ɓoye, mu ba mu sani ba ko su ba su sani ba. Dan haka tunda abu ne ya danganci addinin Musulunci, to ɗariƙa da Shi'a da Izala da mabiya Kur'ani duka haƙƙin mu ne, tunda magana ake ta Musulunci. To, za mu shiga muƙabala akan wa'annan abu guda huɗu. Sai an ayyana wa'annan alƙalai guda huɗu kafin lokacin muƙabala: ɗaya daga ɗariƙa, ɗaya daga Shi'a, ɗaya daga Izala, ɗaya daga mabiya Alƙur'ani. Wa'annan su ne alƙalan da muka yarda da su na farko kenan. Sannan kuma mutanen da za su shiga wajen muƙabalar ƙalubalantar Malam Yaya, in dai mutum ɗaya ne, to zai zauna da Malam Yaya ɗaya. In suka kai biyu, to mu ma za mu ba da biyu. In suka ba da uku, za mu ba da uku. In suka ba da huɗu, za mu ba da huɗu. In suka ba da 10, za mu ba da 10. Daidai yawan su da suka zo suka zauna, daidai wannan yawan mu ma za mu zo mu zauna a wajen wannan muƙabala. Wannan shine abin da muka yarda da shi, kuma akan sa za mu shiga wannan muƙabala. Sannan ɗan uwa, kuma muƙabala aka ce za a yi. Malam ya karanta hadisai, ya ce wa'annan hadisan suna cin mutuncin Annabi, kuma wa'annan hadisan suna ƙaryata ayoyin Alkur'ani. Dan haka in an je zaman muƙabala, ba tambaya da amsa bace. Zai karanta wa'annan hadisan, su kuma sai su kare hadisan, su faɗi ayoyin da hadisan suka fassara, su faɗi ayoyin da wa'annan hadisan suka bayyana. Shi kuma ya zai faɗi ayoyin da wa'annan hadisai suka ƙaryata. Wannan shine zaman muƙabala. In suka tuhume mu, za mu tuhume su, dan dokar da ta ba su dama su tuhume mu, wannan dokar ta ba mu dama mu tuhume su. Dan haka zaman muƙabala da za a yi ba zama ne za su tambaye mu ba za mu tambaye su ba, ba zama ne za mu kare su ba za su kare ba. Yanda aka ba mu minti 10 su tuhume mu, haka za a ba mu minti 10 mu tuhume su. Haka za a tafi da muƙabalar, kuma sai gwamnati ta tabbatar mana akan wannan tsarin za a yi muƙabala. In dai ba a wannan tsarin ba, to ba za mu shiga muƙabala ba. Wannan shine magana daga yawun mabiya Alkur'ani duka na Najeriya, ba ma na Katsina ba, dan ina wakiltar su, ina magana da yawun su ne. Yan uwa, ku yi mana sharing. Wannan shine. Sannan cikon magana, za mu shiga gun muƙabala tare da lauyoyinmu. Wannan shine ka'ida da doka ta yadda. Za mu zo kare kanmu da lauyoyi, dan doka ta yadda in ana tuhumar ka, ka zo da lauyoyinka, su ma an za su zo da lauyoyinsu su zo. Wannan shine matsayin mu. Muna kira ga yan uwa ku yaɗa wannan bidiyo. Wannan shine matsayin mu, kuma za mu rubuta takarda, za mu kai wa gwamnati, ko kuma takardar za ta isa zuwa gwamnati in Allah da gobe. Sai an ayyana mana wa'annan abubuwa. Na farko, adadin midiyan mu, adadin midiyan su, adadin yawan su, yawan adadin mu, yawan tambayar da suka mana, yawan tambayar da za mu yi musu, sannan yawan lokutan da aka ba su, yawan lokutan da za a ba mu. Za mu shiga waɗannan muƙabaloli akan wannan tsari. Sannan kuma sai an gaya mana alƙalai a rubuce kafin lokacin muƙabala. Ba za mu yarda da sai ranar muƙabala a kawo mana wasu a ce su ne alƙalai ba. Ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Idan mu kar yake a buɗe, duk tuhumar da kuke so ku yi mabiya Alƙur'ani, muna da irin ta za mu yi muku. Da haka mu 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci a ƙasa, kuma duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, ba za a zauna. Duk wanda ya ce kuma a zauna lafiya, za a zauna lafiya. Wannan shine tsarin gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, yan uwa, idan kun saurari wannan sanarwa da kafa sharaɗai da dokoki Wanda MB yake yi, dole mutum ya cika da mamaki, ya kasa gane manufa a cikin wannan abun. Ku ne kuka zo kuka kafa sabuwar da'awa, kuka ce hujja gare ku, dalili gare ku na abin da kuke yi ɗin nan shine addini, shine Allah ya yarda da shi. Kuma yanzu daga kiran ku ku zo ku kare kanku, me ya jawo waɗannan maganganu da waɗannan sharaɗai da dokoki? Simple abin fa, ku zo ku kare kanku. Menene ya jawo wannan maganganu? Kenan akwai wani abu da yake nuna cewa ba ku yadda da kanku ba ta fuskar hujja. Da kun yadda da kanku, da takarda ta zo muku, masha Allahu, Allah ya kai mu ranar, kai za ku ringa ɗoki, za ku rinka zugungun ranar ta zo, don wanda ma bai gane hujjar ku ba, rana ta zo wacce za a haskawa duniya ya gane hujjar ku. Wanda bai san dalilin ku ba, lokaci ya zo da zai san dalilin ku. Amma sai ga ka zo kana irin wannan magana, MB. Kallon ka kaɗai mutum in ya saurari maganar, in ma'abocin basira ne, ya san kana magana ne cikin tashin hankali da firgici da wani babban aiki ya zo maka wanda ba za ka iya shi ba. Abinda wannan yake nunawa kenan. Don haka da farko ka ce kun amsa, amma fa ka kawo sharaɗai waɗanda suke nuna ba ku amsa ba. Mun amsa, amma fa sharaɗanka suna nuna ba ku amsa ba. Da kun amsa kawai shikenan, ba wanda zai je gurin nan ya rufe muku baki, ba wanda zai je gurin nan ya hana ku karanta abin da kuka iya za ku karanta. Amma menene na gayya? In kun zo ku 10, mu za mu zo mu 10, dan ba za a yi. Wallahi, wallahi akwai abin kunya a cikin wannan al'amarin wallahi. To yanzu abin mamaki jama'a shine, wanda ake tuhuma duka duniya ina aka taɓa wannan hukuncin? Almuttahim wai shine zai zaɓi alƙalin da zai hukunta shi. Kai ake ƙara, haka ka faɗa kace ana ƙararka. Kai ake ƙara, amma kai zaka zaɓi alƙalai, kai ne zaka faɗi sharaɗin irin alƙalan da kake so. Kai ake ƙara, kuma kai zaka faɗi irin topic ɗin da ma za a tattauna. Ma'anar zance, ba tambaya ta za a yi ba, a'a, sai dai a yi musayar magana, ku ku ce kaza, ni in ce kaza, ko ku ku tambaye ni, ni ma in tambaye ku. Kai ne za ka faɗawa mutane kaifiyar yanda za a hukunta ka. Wani irin rashin adalci ne wannan? Kai ne muttahim, kai ne za ka zaɓi alƙalai, alƙalan irin wanda kake so. Tunda akwai haɗin baki tsakaninka da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, akwai haɗin baki tsakaninka da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, akwai haɗin baki tsakaninka da 'yan Shi'a, ai da sai ka ce a haɗo har Kirista ma. Da ka san za a yadda, to da ka faɗa ka ce har Kirista ma a haɗo. Yanzu shikenan sai ya zama in an ɗau ɗan Tijjaniya ɗaya, ɗan Ƙadiriya ɗaya, ɗan Shi'a ɗaya, ɗan Izala ɗaya, mutum huɗu kenan ko? To sai ya zama guda ɗaya ne wanda zai yi defending ɗin gaskiya ɗin, sauran guda uku ɗin naka ne. Kifi yana ganin ka mai jar koma. Saboda haka ba zai yiwu ba kai ne muttahim kuma kai ne mai zaɓar alƙalai. Ba zai yiwu ba kai ake so ka fito ka kare kanka bisa ga aƙida da ka gaya wa duniya, kuma kai ne za ka faɗi irin yanda za a yi maka. Ba tambaya ta za ku yi ba, kaza za ku yi min. Kai ne za ka tsara mutane, kana nan da kana daga nan inda kake. Wannan kenan. Sannan a lokacin da ka zama duk da su mutanen ɗariƙa ka mai da su shashakai, kuma suna neman su karɓi wannan sunan, suna neman su amsa wannan sunan. Ba zai yiwu ba a lokacin da mutum zai biya maka buƙata ne zai zama musulmi, idan kuma wannan buƙatar ta biya kuma ya koma arni, kai ne zaka jawo shi ka kawo shi musulunci, kuma kai zaka kore shi. ‘Yan kwanaki nan gurin ka fito ka ce kafirai arna masu karanta tahiya a sallah.
Yau kuma waɗannan kafiran arnan kake so a jawo su a sa su su yi maka alƙalanci. Ya kamata a cikin wannan maganganun ka zaɓi guda. Kafirai arna ne masu karanta tahiya a sallah, ka bar su a kafirai arnansu. Yau muƙabala ta zo kuma kake gayyarsu su zo su kare ka. Duk waɗanda wanda kake cewa a gayyato daga Kadiriya, daga Tijjaniya, suna karanta tahiya a sallah, yau sun koma musulmai saboda za su baka kariya. Yau sun shiga musulunci saboda za su yi maka abin da kake so. A sake shawara da Allah. Sannan kira ga ita gwamnatin jihar Katsina. Ni dai na san ba a gwamnatin gangan. Duk mutumin da yake rayuwa a ƙasa, komin girmansa, a ƙarƙashin gwamnati ke, kuma gwamnati ta fi ƙarfinsa. Yau ke gwamnati ce kika gayyaci ɗanki saboda ya zo da mutane wani sabon ruɗani. Duniyar musulunci ta rikice, an rasa ya za a yi da wannan mutum. Abinda aka yi shekarar 1500 ko kusa da haka ana bautar Allah da shi, yau wani mutum ya fito ya ɗaga hannu ya ce wannan abin sai ya sauke mutane daga kai, kuma har da maganan ma dole ritaya dole. Masu mutunci waɗanda suka kafa wannan musulunci ya samu gindin zama, ya samu bunƙasa, yau gaba ɗaya ka zo ka ce gumaka ne, arna ne, a rabu da su. Yanda kowa yake ibada, ka zo ka ce wannan ibadar ƙarya ce. Wannan ka kawo ruɗu, ka kawo wani abu da kunne bai saba ji ba, ido bai saba gani ba. Wani mai wa'azi daga na gaba har zuwa wanda suka zo daga baya ba a saba jin suna faɗin wannan abun ba. Kai zo ka kare kanka daga faɗin wannan magana. Kai da aka ce ka zo ka kare kanka, kuma kai ne yanzu gwamnatin da ta kirawo ka dan ka ruɗa mata mutane, kuma kai ne zaka ce sai an yadda da kaza tukunna zan shiga. To wannan gwamnati, in akwai gwamnatin wasa, to ka mai da wannan gwamnatin ta wasa. Ka ce sai an yi kaza zan shiga, in ba ai kaza ba ba zan shiga ba. Ashe kai ɗin zaman kanka kake, ba ƙarƙashin gwamnati kake ba. Da haka ke gwamnati, ga ki gashi nan, mu ba ruwanmu. MB da ogan kamar suka takardar da aka kawo muku, kun ga sa hannun shugaban ƙungiyar Izala a ciki, ba ruwan ƙungiyar Izala. Gwamnati ce take neman ka kaje ka kare kanka dan ka tozarta al'umma, ka rikita al'umma, ka jeho wa mutane wata sabuwar fitina. Gwamnati take gayyata ka. Don haka sharaɗai sai ka yi wa gwamnati sharaɗi tukunna za ta kira ka kaje. Wannan ba muhalli na ba ne, ita gwamnatin tana jin ka. Idan ta yadda ita gwamnatin wasa ce, to sai ta biya maka buƙata tukunna za ka je kiranta, wannan ruwanta. Idan kuma ta yadda ita gwamnatin gaske ce, ita ce mutanenta za su tsara mata abin da ya dace, abin da zai kawo maslaha ga al'umma musulmi, ba abin da zai kawo maslaha ba gare ka kai. Don haka dole ta kalli abin da zai kawo maslaha ga al'umma musulmi, ta tsara abin da ya dace, ba abin da ka ce ba. Wannan dangane da gwamnati kenan. Sannan yana daga cikin abin kunya, MB wanda ya fito ya ce ba ruwansa da komai sai Ƙur'ani, sai ya zamanto hujjar da yake so ya defending ɗin kansa da ita, wai ba hujjar wannan Ƙur'anin yake magana ba. A'a, constitution ɗin da wanda suka rubuta shi waɗansu maguzawa ne, waɗansu 'yan ba Allah ne, waɗansu masu bautar dabba ne ma, su suka tare suka rubuta constitution. Wannan shine madogararka na cewa kana da 'yancin ka faɗi da abin da kake so. Wannan shine madogararka ta cewa kai ma ɗan ƙasa ne, kana da ikon yin kaza. Wallahi na ɗauka zaka ce ai ni hujjata aya kaza ko sura kaza, amma sai ya zamanto zaka gayyaci lauyoyi, har kana cewa zaka zo da lauyoyinka. Wallahi tallahi na ɗauka zaka ce zan gayyato alarmomi waɗanda duk ayan da nake buƙata za su jawo min daga gari kaza, daga gari kaza, adadi kaza. Wallahi na ɗauka ca za ka yi za ka gayyaci alarammomi. Dole a ban mu shigar da alarammomi mahaddatan Ƙur'ani. Wai sai ka ce wai dole a bar ku shigar da lauyoyi. Allahu akbar! Lauyoyi da za su karanta maka Ƙur'ani, ko kuwa lauyoyi da za su karanta constitution ɗin gwamnati? Wallahi tallahi an ji kunya. Don haka ni abin da nake cewa da 'yan uwa, wallahi daga wannan sharaɗan na MB, Tun daga nan muƙabala fa ta ƙare. Tun daga nan an nuna an haɗi, an nuna ana da ɗarɗar akan abin, an nuna ana jin tsoro, an nuna akwai firgici da razani, ana jin tsoron kaza da kaza. Wallahi, wallahi har na rantse, lokacin da Malam Lawan Abubakar ake tunanin za a gayyace shi a kwamitin shura, Malam Lawan Abubakar, ni da kaina na yi waya da shi a daidai wannan lokacin, yana son ya yi wata tafiya ma, amma yake janye tafiyar tasa yana ɗagawa don kai ya tafi kwamitin shura su gayyace shi. Ma'ana, tun kafin kwamitin shura su gayyaci Malam Abubakar da sati 3, wallahi Malam Abubakar ɗoki yake yi, ya tanadi hujjar bayarwa, ɗoki yake ranar ta zo. Babu razani ko firgici a tare da shi ko ƙyas. Kuma kai in ka kalli yadda muƙabala ta faru, Malam ya tsaya a gaban kwamitin nan carkeke, ba su yi kwarjini ba, ba su razana shi ba. A cikinsu akwai wanda kan a haifi Malam Abubakar ma wa'azi yake, amma ya tsaya a gabansu ya yi defending ɗin kansa da hujjoji da dalilai. Kai in ka gani ka san ba a firgice ke ba. Tun da aka fara har aka ƙare, bai ce a kawo man ruwa ba, bai ce a kawo man tawul ya goge gumi ba. Haka ya defending ɗin kansa, gaskiya ta bayyana, kowa ya gani a duniya. In kun tana da hujja, me na wannan gwangwama lumfashi kana wani kafa wani sharaɗai? Ba Izala ta gayyace ka ba, ballantana kai mata jafa'in da ka saba. Gwamnati ce take gayyata ka. Saboda haka zancen ka tsaya daga soranka ka kafa sharaɗai sai an yadda za ku shiga, in ba a yadda ba, ba za ku shiga ba. To ni ban karanta takarda ba, amma dai daman option aka baku, in kun ga dama ku shiga, in ba ku ga dama ba ku shiga. Ba zaɓi ba ne ba, gwamnati ce take kiran ku. Gwamnati ba wasa bace ba, babu takara, kowa zaman ta yake. Saboda haka zancen kafa sharaɗai da zaɓar alƙalai da zaɓar topic da zaɓar kaza da zaɓar kaza da sai an yi kaza sai an yi kaza, wannan ita gwamnati in ta bakka ita ce ta bari, amma ba wani individual mutum ya gayyace ka ba, ballantana kai mara rashin kunya da rashin arziki ka ce sai an yi kaza tukuna za ka yi kaza. Wannan kenan. Magana ka ta ƙarshe, idan mutum yana son rigima da ku, a shirye kuke za ku iya rigima. Wannan ma ba da wani kake ba, ba ruwan kowa da kai, da gwamnati kake. In ne kana ganin karanka ya kai tsaikon da za ku yi rigima da gwamnati in ba a yi kaza ba, to ga kanan ga gwamnatin. Mai gidanka wanda ya fi ƙarfin uba a gurinka sai kakan kaka, Muhammad Marwa Mai Tatsi ne, tambayi yanda ya ƙare a Kano. Tambayi yanda ya ƙare a Kano. Babu wani wanda ya rayu a Kano ko tsufansa bai kai wancan shekarun ba, ya samu labari irin yanda aka shata daga da gwamnati da Mai Tatsi ne, yau yana ina? Saboda haka kuma tunda kun shirya, karanku ya kai tsekon da kakanku ya kai, to ga kanan ga gwamnati. Amma an daɗe ana jan hankalinku, an daɗe ana yi muku nasiha, an daɗe ana cewa zuwa a rushe maganar manzon Allah, shekara 1,100 wani abu ana aiki da ita, a zo a rushe lokaci guda ɗaya har ana cewa ritaya dole. Wannan fa ba abu ne mai sauƙi ba. Wallahi, wallahi, wannan ba abu ne mai sauƙi ba. Ina faɗa maka, rushe maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rana ɗaya kuma a zauna lafiya, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Ku mutanen ɗariƙa da aka yaudara, ake so a rushe malamanku da karantarwarku wacce kuka keto shekaru kuna yin ta babu adadi, yau kuka baiwa wanda zai rushe wannan aikin, kuka ba shi haɗin kai. Ku ne ababen tausayi, kuma ku ne a yanzu ba ku da alƙibla. Wane shehu daga cikin shehunan ɗariƙa bai karatun hadisi ba? Wane shehu daga cikin shehunan ɗariƙa bai kafa wa mutanen duniya hujja da hadisi ba? Waye? Babu shi. Saboda haka kanku kuka fara rusawa kafin a zo kan Izala, domin kafin a haifi Izala a nan ƙasar, shehunan ku suna karanta hadisai, suna isarwa da mutane saƙo. Duk abin da ka sani na ruwaya, ba abin da ba sa aiki da shi ba, ba sa aiki da shi. A ciki akwai gwanaye ƙwararru a duniyar hadisi. Yau kun yadda Yahaya Masussuka ya rusa wannan shehunan naku dan kawai a bakanta wa 'yan Izala rai.
Ku ne ababen tausayi. Kuma yanzu ma ku yake kira ku zo ku taya shi aiki, ku yake kira ku zo ku goya ma baya. Daga ƙarshe ku ne da asara. Da haka MB, in kana da hujja, in kana da dalili, kwantar da hankalinka, ba sai ka rinka magana a firgice ba, kana kafa waɗansu sharaɗai da ka san ba za su yiwu ba. A sanar da kai alƙalai tun kafin a zo zama. In ya so ka je ka gansu, ku ɗebi kuɗi ku kai musu, shikenan sai a zo a yi 'yan birin sai a goya muku baya. Ka ji fa maganar, a sanar da mu alƙalan a rubuce kafin ranar zama. Dan Allah, dan Allah, waye za a kai ƙara a ce zaɓi alƙalin da zan kai ka gurinsa, zaɓi alƙalin da zai hukunta ka? A wace duniyar aka taɓa yin wannan? Saboda haka akwai gajiyawa a cikin abin. Ku kuma lauyoyi da za a gayyata, Allah ta'ala ya ce: "Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya." Ku ne nan, ku ne nan a matsayin ku na lauyoyi za ku tsaya ku kare waɗanda suke ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kun kare su a nan gurin sun yi nasara, faman yujadilullahu anhum yawmal qiyama? Waye zai kare musu suka ran da Allah zai tsayar da shi a gaban sa ya ce kai ne ka ƙaryata maganganun ma'aikina? Waye zai kare MB? Waye zai kare kowane tarkace ne ma a ciki? Waye a gaban Allah zai kare shi ran da Allah zai ma azaba? Ka kaddara an yi nasara, ka kaddara sun je sun yi nasara an kare su, waye zai hana su tafiya lahira? Kuma in an je lahira, waye zai bi su ya hana Allah hukunta su? Saboda haka daman lauyoyi, tunda akwai alaka mai ƙarfi tsakaninku da arna, sai dai ku ɗebo arna su kalli haƙƙinku a constitution ɗin ƙasa su nema muku mafita, amma ba su kalli haƙƙinku a ƙur'anance ba. Ran da ko kace ba ƙur'ani ba ne zai defending ɗina, ba ƙur'ani ba ne hujjata, a'a, constitution ƙasa ne hujjata, to ran nan da kanka ka ƙaryata kanka. Domin zai zama abin mamaki wanda ya ƙaryata Bukhari, ya ƙaryata Muslim, ya ƙaryata Ahmad, ya ƙaryata Imamu Malik, ya ƙaryata duk wani marwayacin hadisi da ya yi wa duniyar musulunci hidima, ya ban mana abin gado, abin alfahari. Yau wannan aka ce ƙarya yake, kuma aka zo aka ce constitution gaskiya yake yi. Akwai abin kunya a cikin wannan. Da ya kamata a ce ƙur'ani kawai za a karanta. Allah ka datar da mu. Allah ka nuna mana ƙarshen mutanen nan da suke so su binne sunnar ma'aikin Allah. Allah ka karya mutanen nan waɗanda suke so su rusa tarihin musulunci, su rusa karantarwar manzon Allah, su bar al'umma a ruɗe, a firgice, a yi mana tambaya dubu ba mu da amsa bayarwa. Allah ta'ala ka karya musu, ka nuna mana ƙarshen su. Allah kai ka san yanda za ka yi da mai kawo wa addinin ka matsala. Allah ga kanan ga su.